باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
Yadda aka yi katamar saukar karatun Alƙur'ani 30 kenan da gidauniyar Kasim Umar Warure Foundation ta shirya a masallacin gidauniyar da ke unguwar Tudun Yola a birnin Kano.
آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بلى ونحن على ذلك من الشاهدين. الله أكبر.
Alhaji Muhammad Kasim Umar shine shugaban gidauniyar, ya ce an shirya musaffar Alƙur'anin ne domin neman yardar Allah da addu'a ga ƙasa don neman sauƙi kan halin da ake ciki.
Ke ba mu gudunmuwa a koda yaushe wajen ganin cewa an raya wannan masallaci da tsaftace shi da yin ibada a cikinsa, har da kuma karatuttuka. Alhamdulillahi, yanzu akwai karatuttuka, littattafai, ina ga mun sauke kusan guda uku, yanzu ma mun saka guda biyu wanda muke yi bayan sallah asuba. To alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya da wannan ni'ima da ya mana. Sannan kuma muna addu'a ga uba jagora wanda wannan masallaci ya ci sunansa, Alhaji Kasim Umar Warure. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda na yi bayani a wancan lokaci, wannan karatu ba a nan muka fara shi ba, ɗaukowa muka yi daga can gida. Daga can gida kullum abin da ake kenan, za a yi wannan karatun Alƙur'ani duk da asuba ma dai za a tashe mu. In muka yi sallah asuba, ba wanda zai koma bacci sai ya yi karatun nan. In muka je makaranta muka dawo bayan magariba zuwa isha kuma za a kuma yin wannan karatun. To alhamdulillahi, kuma muka ɗauko wannan karatu muka kawo shi wannan unguwa mai albarka. Sannan kuma muna ƙara godiyanmu ga akramakallah Malam Khamis, gashi a zaune, wanda tun muna 'yan yara aka dasa mana wannan Ƙur'ani a zuciyarmu, ake ta kwaɗaitar da mu kuma alkhairin da yake cikinsa, wanda kuma alhamdulillahi ta wannan dalili ne muke ta ganin mu ma mu yi iya bakin ƙoƙarinmu domin mu ga cewa wasu ma sun amfana da abun. Kuma alhamdulillahi, cikin dai ƙarƙashin jagorancinsa da na shi Alhaji Kasim, wata 2 da suka wuce aka buɗe makaranta, wanda muka ga cewa ba iya a dinga karantawa ana tashi ba, ya za a yi kuma ya zamana a ce an buɗe makaranta wanda za a samar da ɗalibai mahaddata Alƙur'ani su ma, wanda alhamdulillahi cikin ikon Allah da yardarsa kuma a ƙarƙashin gidauniya Alhaji Kasim Umar Warure Islamic Foundation aka ɗauki ɗalibai guda 60 wanda aka ɗauki nauyinsu da tufafinsu, uniform kenan, da littattafansu da abincinsu da za su dinga ci. Aka ɗau mutum 60 tsawon shekara 3. In Allah ya yarda, wannan gidauniya za ta ci gaba da ɗaukar nauyinsu domin a ga cewa sun haddace wannan littafi mai girma. Kuma alhamdulillahi, wannan sauka ta zo mana a daidai lokacin da insha Allah a daren yau muke sa rai idan mai alfarma sarkin musulmi ya sanar cewa an ga wata, kamar yadda muka ji cewa Saudiya su sun riga sun gani. To kuma in ba mu manta ba, wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, dama watan Alƙur'anin ne, wanda mun ji cewa malamai da yawa an yi musu tambaya wace ibada ce tafi a cikin wannan wata mai albarka, wanda suka sanar cewa karatun Alƙur'ani shine kusan ibadar da tafi komai a cikin wannan wata mai albarka. To kuma alhamdulillahi, gashi a yau muna yin katama karo na 30. To abin mu gode wa Allah ne.
Kuma mu roƙe shi albarkacin wannan katama da muka yi, Allah ya yaye mana dukkanin wasu damuwoyi da muke da su, halin da ƙasanmu take ciki Allah ya yaye mana, Allah ya yaye mana dukkanin wasu musibu albarkacin wannan Alƙur'ani mai girma. Muna kuma ƙara addu'a ƙasarmu da jihanmu da unguwanmu da layinmu da gidajenmu, Allah ya zaunar da mu lafiya gaba ɗaya. Dukkanin wasu fitintunu Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu da tsarewarsa albarkacin wannan Ƙur'ani mai girma. Allah ya kare mu da kariyarsa albarkacin wannan Ƙur'ani mai girma. Wannan firgici da ake ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu, Allah mun san laifuffukanmu ne. Allah mun yi tawassuli da wannan littafi mai albarka, mun yi tawassuli da wannan wata mai albarka, Allah ka yaye mana dukkanin musibin da suke damunmu. Allah ka kawo mana yalwata arziki mai ɗorewa. Allah ka yaye mana dukkanin wasu damuwoyi. Allah ka haɓaka kasuwancinmu. Allah ka bunƙasa kasuwancinmu. Masu karatu kuma Allah ya buɗe ƙirazansu. Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Dukkanin wannan wanda ya zo wannan waje mai albarka, Allah ka sa ba za mu tashi ba sai ka yafe mana dukkanin laifuffukanmu. Allah ka sa ba za mu tashi ba sai ka yaye mana dukkanin damuwoyinmu. Allah ya sa ba za mu tashi ba sai ka yaye mana dukkanin wasu musibu da suke damunmu. Allah ka shiri shugabanninmu. Allah ka yaye mana dukkanin wasu damuwoyi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah in an idar da sallah ka sanar da.